بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wadda karatunmu na baya mun yi karatu zuwa ƙarshen Suratul A'la. Insha Allah yau za mu tashi a farkon Suratul Gashiya. Suratul Gashiya sura ce makiya. Yana daga cikin manyan darussa da Suratul Gashiya take karantaswa shine jan hankalin bayi zuwa ga ayoyin Allah, wadda ke sa bawa ya fahimci ba shi da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Babban dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu shine don mu bauta mishi kuma mu kaɗaita shi a cikin bauta. To, Suratul Gashiya ta ja hankalin bayi zuwa ga waɗansu ayoyi, al'ayatul kauniya, ikon Allah, wadda zai nusar da bawa cewa babu abin bauta da gaskiya idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Suratul Gashiya ta yi magana akan makoma na bayi baki ɗayansu, kafiransu da muminansu, waɗanda suka yi imani da waɗanda suka kafirce, da kuma waɗanda suka tsaya akan ɗa'a ma Allah da waɗanda suka bijire wajen yi wa Allah ɗa'a da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma makoma na kowane ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarori guda biyu, domin dukkan bayi za su tashi a gaba ga Allah ne ranar alkiyama tawaga biyu ne, da wadda suka rabauta da wadda suka yi asara. Bayi za su tashi a gaba ga Allah ne ranar alkiyama, wadda suka rabauta da wadda suka yi asara.
Yana daga cikin wajibi da yake kan kowane ɗaya daga cikinmu shine tunanin makomarsa. Tunanin makomarsa. Allah ya ce kowace rai ta yi dubi kan abin da ta tattala ta tanadar domin gobinta, shine gobe kiyama. Kowane bawa zai tashi a ƙarƙashin waɗannan inuwowi guda biyu, ko dai na wadda suka rabauta, Allah ya sa muna cikinsu, ko na wadda suka yi asara, Allah ya tsare mu daga gare su. Allah a cikin Alƙur'ani yana cewa wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura.
إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan. Allah ya ce kamar haka kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muka yi maka wahayin wannan alqur'ani. Allah ya ce cikin harshen Larabci, litunzira ummal qura. Allah ya ce domin ka gargaɗi uwar alƙaryu. Uwar alƙaryu ita ce Makka. Wa man haulaha, ka gargaɗi dukkan ƙasashe da garuruwa da suke kewaye da Makka. Duk wata ƙasa, duk wasu al'umma, duk wani gari da yake bayan ƙasa ya shiga cikin wa man haulaha da waɗanda garuruwan da suke kewaye da Makka. Wa tunzira yawmal jam'i la raiba fihi. Allah ya ce kuma ka gargaɗi mutane game da ranar haɗuwa, ran da za a haɗu baki ɗaya, la raiba fihi. Allah ya ce kuma babu kokonto cikin haɗuwa, wannan haɗuwa a wannan rana. Wa tunzira yawmal jam', ranar haɗuwa, ba wadda za a ɗaga ido a wannan ranar a ce shi bai zo ba. La raiba fihi. Allah ya ce kuma wannan haɗuwan a wannan inin, Allah ya ce ba kokonto ciki. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Allah ya ce wata tawaga, wani yanki na waɗannan bayi da aka haɗu a wannan haɗuwan, fil jannati, Allah ya ce suna cikin aljanna, wa fariqun fis sa'ir, wani yanki Allah ya ce suna cikin wutan sa'ir. Wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yatafarraquna.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar da alkiyama za ta tsaya, ma'ana ranar da za a yi tashin duniya, yawma idhin yatafarraqun. Allah ya ce a wannan rana bayi za su rarraba, kowa zai kama layinsa, kowa zai kama layinsa. Mutanen kirki za su rabu, za su ware daga mutanen banza, mutanen banza za su ware daga nagartattu, kafirai za su ware daga masu imani, masu imani za su rarrabe daga kafirai. Wa yawma taqumu sa'atu, Allah ya ce ranar da alkiyama za ta tsaya, ma'ana ran da za a yi tashin duniya, yawma idin ya tafarraquna, Allah ya ce a wannan rana bayi za su rarrabe. Fa ammal ladina amanu wa amilus salihati, Allah ya ce to amma waɗanda suka yi imani suka aikata ayyukan ƙwarai, fahum fi raudatin yuhbarun.
Allah ya ce to suna cikin dausayi na gidan aljanna, ana faranta musu rai. Wa amman ladina kafaru wa kadzabu bi ayatina wa liqa'il akhirah. Allah ya ce amma waɗanda suka kafirce ma Allah, suka ƙaryata ayoyinmu, suka kafirce ma haɗuwa da ranar alkiyama, suka ce alkiyama ƙarya ne. Wa amman ladina kafaru, Allah ya ce amma wanda suka kafirce, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, wa liqa'il akhirah, suka ƙaryata ranar lahira, fa ulaika fil azabi muhdarun. Allah ya ce to waɗannan ababan halartowa da su ne a cikin azaba. To haka za a rabu. Fa minhum shaqiyun wa sa'id. Allah ya ce a cikin su akwai wanda yake shaqiyi ne, bayi da rabo. Allah ya ce kuma akwai rabautattu wadda za su tsira. To suratul gashiya ta yi bayani akan waɗannan rabe-rabe guda biyu, na banza da na ƙwarai. Idan akwai wani lissafi da shi ya fi kowane lissafi muhimmanci a rayuwarka, malam, shine lissafin a wace tawaga za ka tashi bayan ka mutu. Imani ne da aikin ƙwarai, imani ne da aikin ƙwarai, imani ne da aikin ƙwarai. Illal ladina amanu wa amilus salihat, sun yi imani, sun yi nagartattun ayyuka. Saboda haka Sayyidina Umar yake cewa ku dinga ma kanku hisabi kafin a titsiye ku a ce za a muku hisabi. Ka zauna ka kalli kanka yau, inda al'amarin Allah zai cin maka yau, za ka kai labari? Ka yi lissafi. Dama ma'anan hisabi a yi lissafi, kai za ka buga da kanka. To a ƙarshen suran Allah sai yi magana akan duk wanda zai yi wa'azi, zai yi da'awa, aikinsa kawai yin wa'azin. Ba a ba shi dama na tilasta mutane akan abin da ya kira su ba. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah ya ce kuma ni ne zan yi hisabi ma kowa akan aikinsa. Allah ya datar da mu. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع.
Allah ya ce hal ataka hadithul ghashiya. Allah ya ce mai karatu ko mai sauraron karatu, Allah ya ce labarin alghashiya mai lulluɓe mutane da damuwa da takaici, Allah ya ce ya zo maka? Allah ya ce ka san wannan labarin? Hal ataka hadithul ghashiya. Allah ya ce shin labarin alghashiya, masifa da take rufe mutane da damuwa da baƙin ciki da takaici, Allah ya ce ya zo maka, kasan wannan labarin? Algashiya, a wani gu Allah ya ce mata alƙari'a, mai tada hankali. Algashiya bi ma'ana addahiya al'azima allati tagshan nasa bi ahwali, tashin hankali mai girma wadda yake lulluɓe mutane da damuwa, shine ake ce mai algashiya. Allah ya ce hal ataka hadithul gashiya, shin labarin algashiya ya zo maka? Wani damuwa, wani ini da zai zo a ruɗe, a gigice, a shiga damuwa, Allah ya ce ya zo maka. Wannan ini shine zaka ji annabawa suna nafsi nafsi. Algashiya, abinda zai zo ya rufe ta ko ta ina. Wato alkiyama, duk wani wanda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama, to yana da kyau ya dinga nazari game da wannan rana ta alkiyama. Tabbas alkiyama Algashiya ce. Duk masifar da ɗan adam zai shiga a rayuwar duniya, akwai wani abu da zai faɗo mishi na idan ya yi waje kaza ko ya yi abu kaza zai iya samun tsira ko sassauci. Idan alkiyama ta tsaya, duk abun da bawa zai yi tunani wannan abun zai iya kawo mishi sassauci, sai ya ga wannan abun shi ma a cikin damuwa yake. Allah a farkon suratul hajji yake cewa,
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Allah ya ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku yi imani, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi aiki mai kyau. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah ya ce fa girgizan alkiyama, girgizan tashin duniya, masifun da za su faru ran da za a yi tashin duniya, shay'un azim. Allah ya ce fa al'amari ne babba. Wato ka kalli abin da Allah ya ce babba ne, ai bai kamata kai ka kalle shi ƙaramin abu ba ne. Bai kamata abin da Allah ya ce babba ne wato ka mishi kallon wasa ba. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati, girgizan tashin duniya, tashin hankalin tashin duniya, shay'un azim. Allah ya ce fa wani al'amari ne babban al'amari. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Allah ya ce randa zaka ga kowace mai shayarwa tana rafkana game da abin da take shayarwa. Wato wannan zai fito maka da wannan ranan ta ci sunan algashiya. Ita fa mace ko dabba ce ko tinkiya ce, takan yi fada akan jaririnta. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Allah ya ce zaka ga kowace mai shayarwa ta rabkana, ta yi watsi, ta yi fatali da abin da take shayarwa. Ka tuna ran da uwa za ta ga abin da za ta gani, ta jefar da ɗanta, ta kama hanya ta tafi, kuma ta tafi da gaske ne, da gaske ta tafi. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, duk wata ma'abuciyar ciki, Allah ya ce za ta sauke abin da yake cikinta. In ya kai haihuwa za ta haife shi, in ma bai kai haihuwa ba za ta barar da shi, amma ciki bai isa ya zauna a wannan ranar ba. Wataran nasa sukara, Allah ya ce za ka ga mutane a cikin maye, mutum a gigice. Wa mahum bi sukara, Allah ya ce kuma ba giya suka sha ba, ba kayan maye suka sha ba, walakin na azabar lahi shadid, sai dai azabar Allah ce ta tsananta a wannan ranar. Wannan shine algashiya. Wataran nasa sukara, za ka ga mutum a ɗimauce, a buge, a gigice. Allah ya ce kuma ba komai ya sha ba. Me ya faru? Allah ya ce rikicin tashin duniya ne. Wannan ba a iso kan mutum a ce mishi me yayi ko me bai yi ba.
Yanayin wunin ne haka wunin take. A wata aya, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman ne ko?
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Ita ma wannan ayar Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, Allah ya ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Kun ga salonta ɗaya da waccar ayar. Wakshaw yawman, Allah ya ce ku ji tsoron wani wuni, ku yi tunani game da wani wuni, ku ji tsoron haɗuwa da wani wuni. Kamar wani ne ya tambayi Allah ya ce wannan wunin me zai faru a ciki? Allah ya ce la yajzi walidun an waladihi, mahaifi, mahaifiya waɗanda suka haifa, Allah ya ce ba da su iya ƙulla ma abin da suka haifa komai ba. La yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Haka shi ma abin da aka haifa ɗa ba zai iya taɓuka komai ma iyayensa ba. Allah sai ya ce inna wa'adallahi haqqun. Allah ce alkawarin Allah gaskiya ne, wannan wunin tana zuwa. To wannan wunin ita ce algashiya. Ka san idan wani rikici yayi rikici, sai ka nemi wadda ko a gidanku zai faɗa, ko ya nemi masoyanka, ko ya nemi iyayenka, a nemi yadda za a yi. To Allah sai yake gaya ma su ma iyayen ga halin da za su shiga. La yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Iyaye ba da su taimaka ma 'ya'yansu da komai ba, 'ya'ya ba da su taimaka ma iyayensu da komai ba. Allah sai ya ce inna wa'adallahi haqqun, alkawarin Allah gaskiya ne, duk daren dadewa wallahi da a yi tashin alkiyama. Allah sai ya ce fala ta gurrannakumul hayatud duniya, kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala ya gurrannakum billahi garur, kar ku bari mai ruɗin nan ya ruɗe ku, shine shedan ya raba ku da Ubangijinku. Idan ka kalli rayuwar al'ummar mu, kai da ka gane tasirin ruɗuwa da rayuwar duniya. Zaka mutum ya ƙara rayuwarsa a duniyar bai samu komai ba, a addinin bai iya komai ba, a ita kanta duniyan bai san komai ba. Amma kullum yana da hope, bai sanya burinsa da nacinsa a lahira ba. Allah ya ce fala ta gurrannakum alhayatud duniya, kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala ya gurrannakum billahi algarur, kar ku bari mai rudi ya ruɗe ku ya raba ku da Ubangijinku. Yau mai firrul mar'u min akihi.
يفر المرء من أخيه.
Allah ya ce ranar da ɗan uwa zai guji ɗan uwansa, wa ba shi ba ƙani, ƙani ba shi ba wansa, wa ummihi.
وأمه وأبيه.
Mutum zai guji mahaifiyarsa, zai guji babansa. Wato ka duba salo na alkiyama, duk wanda kake ganin zai tallafa maka, to sai a gaya maka halin da shi ma yake ciki. Yau mai firrul mar'u min akihi, mutum zai guji dan uwansa, wa ummihi wa abihi, zai guji mahaifiyarsa, zai guji mahaifinsa, wa sahibatihi
وصاحبته وبنيه.
Wa sahibatihi wa bani, zai guji matarsa, zai guji 'ya'yansa.
Likulli imri'in minhum.
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Likulli imri'in minhum, kowane ɗaya daga cikinsu, yawma idin, a wannan ranan, sha'anun yugunihi, akwai sha'anin da ya sha kansa, akwai sha'aninsa da ya sha gabansa. Wannan haka take. Idan an ce maka wane ya mutu, to yanzu shi yana jiran abin da zai faru ne kawai ranar kiyama. Sannan akwai abin da za a gabatar mishi na ayyukan alkhairinsa ko na ayyukan sharrinsa a kabarinsa kafin tashin alkiyama. Kai ne yau kake da dama ka yi duk abin da za ka yi na aikin alkhairi. In tuba ne, yau kake da dama ka tuba daga kafirci zuwa ga imani, daga shirka zuwa ga tauhidi, daga bid'a zuwa ga sunna, daga sabon Allah zuwa ga da'a ma Allah. Duk kana da dama. To haka in za a yi ta kawo ayoyi da suke alaƙa da tashin alkiyama, za ka ji duka waɗannan ayoyin suna maganan irin firgici da alkiyama ke zuwa da shi ne. Allah ya ce, hal ataka hadithul gashiya? Allah ya ce, shin labarin mai lulluɓe mutane da damuwa da tashin hankali ya zo maka? Allah sai ya ce, wujuhun yawma idin khashi'a. Allah ya ce waɗansu fiskoki a wannan rana ta alkiyama ƙasƙantattu ne, suna cike da ƙasƙanci. Mun ji sifa na farko, an fara lissafa su. Wujuhun yawma idin khashi'a, waɗansu fiskoki Allah ya ce suna cike da ƙasƙanci, suna cike da damuwa, suna cike da takaici, suna cike da ɗan da na sani. Ɗan wuta, Allah ya tsare mu, fiskarsa tana ɗauke da alamarsa. Shine ma'anan wa wujuhun yawma idin basira tazunnu an yuf'ala biha faqira.
أن يفعل بها فاقرة.
Waɗansu fiskoki, in ji Allah, a wannan rana ta alkiyama a murtuke suke, a ɗaure suke, a cikin damuwa suke. Ta zunnu an yi biha faƙira. Allah ce don sun tabbatar za a saukar musu da wani bala'i, sun tabbatar babu zaman lafiya a wannan rana. Yau mata biyar wujuhun wa taswaddu wujuh.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
Allah ya ce rana ce da waɗansu fiskoki suna da haske, waɗansu fiskoki sun yi baƙi, sun shiga damuwa. Wujuhun yawma idin khashi'a. Allah ya ce waɗansu fiskoki a wannan ranan suna cike da kaskanci. Wa tarahum yu'raduna alaiha khashi'ina min adh-dhulli.
وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
Wa tarahum yu'raduna alaiha khashi'ina min adh-dhull. Allah ya ce zaka ga kafirai 'yan wuta, Allah ya ce ana bijirar da su a kanta cikin kaskanci da walakanci. Yanzuruna min tarfin khafi. Allah ya ce suna satar gani da gefen idonsu. Dan wuta ba zai iya daga kai ya kalli abin da zai kalla ba saboda kaskanci da yake fiskarsa. Ko barawo ne wannan aka kama shi dan anguwa, baya iya daga kai ya kalli 'yan anguwa. To lokacin da za a yi duk abin da za a yi, ‘ya'yansa suna wajen, jikokinsa suna wajen, surakanansa suna wajen, makwabtansa suna wajen. Allah ya ce kashi ina min dhulli yanzuruna Min tarfin kafi, sai dai ya ɗan kyafta ido, ya kyallara ido, ya yi dubi, amma ba zai daga kai saboda kashi da walakanci da ya samu kansa a cikin ranar alkiyama. Wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhum muswadda.
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Wa yawmal qiyama, Allah ya ce a ranar alkiyama, tara alladhina kadhabu ala Allah, zaka ga waɗanda suka yi ƙarya ma Allah, wujuhuhum muswadda, Allah ce fiskokinsu yayi baki. Kasan wani kiransan ma ubangijinsa yake jingina. Iftara ala Allah kadhiban, ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah. Allah ce zaka ga fiskokinsu yayi baki, ya munana. To shine ma'anan wujuhun yawma idin khashi'a amilatun nasiba. Waɗannan fiskoki, masu waɗannan fiskoki, amilatun nasiba, Allah ce kuma suna cikin aikin wahala a cikin wuta. La ilaha illallah. Ana cikin damuwa. Waɗansu malamai suka ce amilatun nasiba, suna masu aiki na wahala. Annasabu ma'anahu at-ta'abu. Waɗansu malamai suka ce wahala, wahala, aikin banza, yin addinin da ba Allah ya shar'anta ba, asalin aikin banza ke. Aikin banza, yin bidi'a da sunan samun lada. Amilatun nasiba. Qul hal nunabbi'ukum bil aksarina a'mala.
هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Allah ya ce qul hal nunabbi'ukum bil aksarina a'mala. Allah ya ce shin bana ba ku labarin mafiya asarar ayyukansu ba a ranar alkiyama? Mutum ya tsaya ya buga jiki, ya yi aiki, ya je lahira aikin babu. Allah ce bana gaya muku suwaye ba. Allah ya ce allazina dalla sa'ayuhum fil hayatid dunya, su ne waɗanda ayyukansu ya lalace, ya watse, ya ɓaci tun a nan duniya. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, amma su kuma suna zaton suna kyautata aiki ne wadda za su amfane shi a lahirarsu. Waɗansu malamai suka ce shine ma'anan amilatun nasiba. A duniya sun yi aikin banza, sun sha wahala, babu sakamako. Duk wanda ya riƙe wani addini da ba musulunci ba, wallahi aikin banza yake. Mathalul ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum.
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد.
Allah ya ce mathalul ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum, misalin waɗanda suka kafirce ma ubangijinsu. Mun fahimta? A amaluhum, to ayyukansu da suke yi. Mathalul ladina kafaru bi rabbihim, misalin waɗanda suka kafirce ma Ubangiji, suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a amaluhum, Allah ya ce ayyukan da kaga suna yi, karamadi, Allah ya ce kamar toka ce, ishtaddat bihirrihu, wadda guguwa ta kada, guguwa mai ƙarfi ta kada akan tokan, fi yaumin asif, a wani wuni da aka yi iska mai ƙarfi. Akwai abin da zai rage? Babu.
Toka ce aka tara. Bayan an tara tokar, sai kuma aka yi guguwa mai ƙarfi ya biyo ta kan wannan tokar. Kasan dai komai ya lalace, komai ya lalace. Karamadin, kamar toka ne, ishtaddat bihin rihu fi yawmin asif, da iska mai ƙarfi ta kaɗa a kansa a wani wuni da aka yi guguwa. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay. Allah ce ba da su iya amfanar komai ba cikin abin da suka aikata na tara wannan tokan. Zalika huwa dalalul ba'id. Allah ce to wannan shine bata mai nisa. Shi yasa Allah ce qul hal nunabbi'ukum bil aksarina a'mala. A duniya mutum ya tsaya akan abin da Allah bai shar'anta ba, ya riƙe addinin da Allah bai shar'anta ba, ya riƙe tafarkin da Allah bai shar'anta ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba. To in kana neman wadda yayi babban asara, to wannan shine yayi babban asara. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, misalin abin da suke ciyarwa suke taimakawa da shi a nan rayuwar duniya. Zaka samu wadda ya kafirce ma Allah yana ba da scholarship, wani zai zo ya yi bohol a anguwanku, wani zai zo ya raba gidan sauro, wani zai zo ya ba da tallafin abinci. Allah ya ce mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, misalin abin da suke taimakawa da shi a nan rayuwar duniya, ka mathali rihin fiha sirrun. Allah ya ce kamar wata iska ce da take ɗauke da sanyi mai daskararwa ko mai ƙona abin da ya biyo kansa. Asabat harsa ƙaumin, sai wannan iska mai sanyi ko wacce take ɗauke da wuta a cikinta sai ta biyo kan gonakin waɗansu mutane, zalamu anfusahum, da suka zalunci kansu, fa ahlakatu. Allah ce sai ta halakar da gonan. Allah ce misalin su kenan. Dukiyar wadda bai yi imani ba da sunan aikin alkhairi, to kamar ya zuba a ruwa ne ya tafi. Abinda duk za a bashi sai a bashi a rayuwar duniya ya yi amfani da shi, amma a lahira bayi da rabo. Malam, shi fa imanin nan shine lamba ɗaya. Duk abin da ka san za ka yi, duk abin da ka san za ka yi, na farko ka tsare imaninka, ka yi maintaining imaninka. Akwai abubuwa da yawa da suke tauye imanin mutum. Ka kiyaye imaninka. Duk abin da za ka yi, ka tabbatar da imani da Allah shine lamba ɗaya. In ka rasa shi, wallahi ka rasa komai, ka rasa komai. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, misalin abin da suke ciyarwa a nan rayuwar duniya, kamasali rihin fiha sirrun, kamar iska ce wacce take ɗauke da sanyi mai sandararwa, mai halakar da duk abin da ta biyo kansa. Asabat harfa ƙaumin, wannan iska da take ɗauke da wannan sanyi ko wuta sai ta bi ta kan gonakin waɗansu mutane, zalamu anfusahum, da su suka zalunci kansu, fa ahlakatu, sai ta halakar da shi. Wa ma zalamahumullahu walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ya ce Allah bai zalunce su ba, su suka zalunci kansu. Duk wannan abun da kaga ake ambatawa, ka karanta ko aka karanta ma aka faɗa ka ji, wallahi in ka ki aiki da shi ka zalunci kanka. Domin za ka ga ranarsa. In an ce ma ka yi imani, akwai ranan da za ka gane imanin amfaninsa. Da yawa ga ayoyi a ƙur'ani wadda suke roƙon Allah ya ba su dama su yi imani bayan lokaci ya ƙure. Idan ƙiyamun laili aka ce ka yi ba ka yi ba, da ka ga rananta. Idan zina aka ce ka bari ba ka bari ba, da ka ga ranan barin da alkhairin barin.
Duk abin da Allah ya umurce ka akwai ranarsa, duk abin da aka hane ka akwai ranarsa. Waɗansu malamai suka fassara amilatun nasiba, masu aikin wahala, cewa irin waɗannan ibadodi da ayyuka da suka yi a rayuwar duniya da tsammanin zai amfane su, amma rashin imani da kyakkyawan kuduri ya sa aikin ya lalace. Waɗansu kuma suka ce amilatun nasiba masu aikin wahala ne a wutar a lahirar nan. Ɗan wuta, idan an ce ɗan wuta ne, ba wai kawai za a je a samu wani gefe ne a sa shi a wutan ba, a'a, ba barin sa za a yi ba. Idan an ce ɗan wuta, Allah ya tsare mu, ɗan wuta ne, to ba je ba shi a wutan za a yi kawai a fita harkarsa ba, ya yi ta ƙonewa. Akwai ayyuka na masifa da zai ta cin karo da su. Shine ma'anan sa'urhikuhu sa'uda.
سأرهقه صعودا.
Allah ya ce sa'urhiquhu sa'uda, ai sa'ukallifuhu azaban shaqan la rahata lahu fiha. Allah ya ce zan dora mai azaba da zai jijjiga shi wadda babu hutu a ciki. Allah ce zan haɗa shi da aiki a wuta, zan kallafa mishi wata azaba da ba zai taɓa samun sararawa a cikinta ba. Idil agalalu fi a anaqihim wasalasilu yushabun fil hamimi.
الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ثم قيل لهم أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا. كذلك يضل الله الكافرين.
Allah yana bayanin kafirai da suka kafirce suka samu kansu cikin azabar Allah ranar alkiyama. Allah ya tsare mu. Idil aglalu fi a anaqihim, Allah ya ce an sanya kukumai a cikin wuyoyinsu. Wani hankof ne da za a ɗaure hannun mutum da shi, a ɗaure wuyansa da wannan hankof ɗin. Wasalasil yushabun, Allah ce ga kuma sarƙoƙi ana jan su da sarƙan fil hamimi a cikin tafashashen ruwa. Sun mafi nari yusjarun, sannan a kai su wuta a gasa su. Haka za a yi tama ɗan wuta. Ya tsufu na baina hawa baina hamimin an. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce shine ma'anan amilatun nasiba a wutan ba wai za a bar ɗan wuta ya zauna lafiya ba ne. Zai sha bakar wuya a cikin wutan, zai sha bakar wuya. Abdullahi dan Mas'ud, Allah yarda da shi, ya ce alƙatlu fi sabilillah yukaffiru dhunuba kullaha illal amana. Abdullahi dan Mas'ud ya ce mutuwa a tafarkin Allah, a kashe mutum wajen ɗaga kalmar Allah, yukaffiru dhunuba kullaha, na kankare laifuffuka dukansu, illal amana, sai dai in mutumin ya taɓa cin amana. Shahada arma ba ta kankare cin amana. Shahada, mutum ya mutu gun ɗaga kalmar Allah, mutuwar shahada, duk saɓon Allahnsa ana kashe shi mutuwar shahada, duk abin da ya ma Allah na laifi Allah ya yafi. Ya ce amma banda cin amana. Yu'ta bil abdi yawmal qiyama wa in qutila fi sabilillah. Yace za a zo da bawa ranan alkiyama, ko da an kashe bawan a tafarkin Allah wajen daga kalmar Allah. Fayukal, sai a ce mishi addi amanatak, Ka dawo da amana da aka baka. La ilaha illallah. Ba fa wanda ya mutu a asibiti ba, ba fa wanda ya mutu akan wani abu ba. Wannan ya mutu ne wajen ɗaga kalmar Allah, ya mutu ne don ganin tauhidi ya tabbata. A nan shi ya mutu. Ya mutu ne don kare tauhidi, ya mutu ne don kare kalmar la ilaha illallah, ya mutu ne don kalmar Allah ta ɗagu. Ya ce yu'ta bil abdi yawmal qiyama wa in qutila fi sabilillah. Za a zo da bawa gaba ga Allah ranar alkiyama, ko da kuwa an kashe shi ne a tafarkin Allah. Fa yuqal, sai a ce mishi addi amanatak, wani ka dawo da amana da aka baka a duniya. Wani amanar dukiyar marayu aka bashi, wani amanar dukiyar mai gidansa, wata amanar dukiyar mijinta ya bata amana ta ci amanar, wani amanar shugaba ne ko gwamna ne ko ciyaman aka ɗauki amanar dukiyar jama'a aka bashi ya ci amanar. Addi amanatak, gashi ya yi shahada, abinda ya rage shiga aljanna, sai a ce mishi ka dawo da amanar da aka baka. Fa yaqul, sai ce ai rabb kaif wa qad dhahabat ad-dunya. Zai ce ayya ya Ubangiji, yaya zan yi na dawo da wannan amanan bayan duniya ta ƙare? Abinda aka ban amanan Allah a duniya ne, kuma duniya ta tafi. Fayukal in taliqu bihi ila alhawiya. Allah sai ya ce ku ja shi ku kai shi hawiya, wuta, ya je ya ga amanar. Fayuntalaqu bihi ila alhawiya, sai a ɗauke shi a tafi da shi bakin wuta. Wa tumathalu lahu amanatuhu ka hay'atiha yawma dufi'at ilaihi, sai a suranta mishi amanar da aka bashin a can kasan wuta a irin sifar amanar ran da aka bashi amanar. Idan taraktoci ne aka kai ma'aikatan suka salwantar da su, sai a nuna mishi ga can taraktocin a ƙasan wuta. Idan dukiyar al'umma ne, daloli ne ko naira ne, sai a nuna mai ga can curin dukiyar a ƙasan wuta. In dukiyar marayu ne, filin marayu aka bashi ya ci, duk abin da aka bashi na amana, wato mathalu lahu amanatuhu ka hay'atiha yawma dufi'at ilaihi, sai a nuna mishi wannan amanar ga ta can a ƙasan wuta ran da aka ɗauki amanan aka bashi. Fayaraha fayarifuha, zai ga amanar kuma ya gane amanar, zai gane tabbas wannan shine filin wani. Fayaraha fayarifaha, zai ga wannan amanar gata nan ya gane wani dukiyar mai gidansa ne. Fayahawi fi athariha, sai ya gangara cikin wuta, sai ya nufi inda amanar take. Fayahmiluha ala atiqihi, idan ya shiga wutan sai ya ɗauko amanar, wannan amanar sai ya ɗora ta akan kafaɗansa, hatta idza zanna annahu kharij, sai ya tabbatar yanzu ya iso baki zai fita, zallat an atiqihi, sai ta zame ta koma ta faɗa. Fa yahwi fi athariha abdal abidin, haka zai yi sai ya ɗauko, ya zo fita ta subce ta koma, ya sake bi ya ɗauko ta subce ta koma. Don Allah malam, kai kana jin wannan maganan da wasa ake yi? To wani yaron shago ne, yaron shago ne, amma yanzu ya sayi filaye, ya sayi kadarori, ya ajiye da dukiyar mai gida. Wani dukiyar marayu aka bashi ya riƙe, wani dukiyar al'umma aka bashi. To idan aka baka amana ka ci amana, wallahi ko mutuwar shahada kai sai ka dawo da amana. Illal amana.
Athari ne na Abdullahi dan Mas'ud, wa lahu hukmun raf. Malamai sun bashi hukunci domin ba zai yiwu Abdullahi dan Mas'ud ya faɗi wannan daga kansa abin da zai faru a filin alkiyama ba, face ya ji ne daga mai gida manzan Allah alaihi salatu wassalam. To yanzu cin amanar musamman da shugabanni suke yi, kai abin hadda batan basira, hadda batan basira. Wato in ka kalli irin abin da ke faruwa a cikin al'ummarmu, ƙasarmu, jagororinmu da sauransu, akwai taɓewar basira a cikin irin cin amana. A cikin irin cin amanar wallahi har akwai taɓewar basira. Saboda haka duk da barbaru na shugabanni, da barbaru da yawa, illa man rahimallah, sai waɗanda Allah ya tsarkake su, sai waɗanda Allah ya tsare su. Iya da barbarun shine dukiyar al'umman su ta yada a sace ta. Haka ne, haka ne. Za a yi ta ƙirƙiran ayyuka wadda ta ƙarƙashin wannan ayyukan da a sace dukiyar al'umma. Hanya ce za a zo a ce da a yi hanya, a je a gama lissafi, a gama buge-buge, a gama duk abin da za a yi na kwangilar da za a bayar a hanyar, sai a samu duk abin da hanyar za ta ci, misali biliyan 10 ne. A biliyan 10 nan, a biliyan 10 nan sai ka samu shi gwamna da zai ba da kwangilar yana da 30% a ciki. Wani wadda ya kai matuka wajen zaluncin sai ya karɓi 30% din ma kafin ya ba da aiki. Wani za a zo a ce aikin abin da aikin zai ci misali biliyan 10 ne, shi da kansa zai ce a sa biliyan 15. Duk ta irin waɗannan hanyoyin ake sace dukiyar al'umma. A ƙirƙiri wancan aikin ba don manufar ceton al'umma da taimaka wa al'umma ba, sai dai don aikin zai ba da dama a saci dukiyar jama'a a ƙarƙashinsa. Kuma sai ka samu mutumin da zai yi irin wannan ya kai shekara 55, 60 ko ya haura 60. To malam, idan wanda ya kai shekara 60 zai iya wannan almundahanan, don Allah yana da basira? Ka lissafa wadda yau a duniyan nan aka ce ya kai shekara 55 ko ya kai shekara 60 a duniya, ko ya kai shekara 65 a duniya, ka buga lissafi idan za a maimaito mishi waɗannan shekarun san kansa, yallaɓoi ba fa kai ba, shekarunka da yau kake da su, inda waɗannan shekaru da a sake juyo su a kanka, wallahi ɗan da ka haifa ma ya mutu ba kai ba. Wadda ya shekara 60 yau a duniya, idan daga nan zuwa wani shekara 60 ba shi ba, ‘ya'yansa ma watakila sun ƙare. A shekara 60 me za ka yi da dukiyar jama'a? Wace mota za ka shiga ka burge mutane? To haka za a ji idan ma'aikatu ne da haka ake kashe su. A rubuta wannan, a rubuta wannan. Iya abin da ake ƙoƙari a sanya ya za a shirya rasidai da rubuce-rubuce. Wannan abun da kuke yin ba ku kaɗai kuke rubuta ba, mala'iku ma suna rubutawa. In an shiga mitin, a mitin ɗin mala'iku suna nan abun. Yadda kuke rubutawa suna rubutawa. Yadda kuke rubutawa suna rubutawa. Saboda haka idan aka yi wani project an kashe mishi abin da ya kamata, in ka kalle shi a kashe mai miliyan 30 ko miliyan 50 ko miliyan 100, to sai ka samu an kashe ninki ukun kuɗin akan wannan aikin. Wai duk waɗannan hanyoyi ne da dabarbaru da mutum zai yi wai ya nemi abin duniya don wata bukatarsa.
To duk wanda ya ci wata amana, ka ji wannan, duk wanda ya ci wata amana, ko kai ne aka baka amana na gona ne, na ko menene, ka ci wannan amanan, wannan amanan za ka ɗauko ta ranar kiyama. To ashe kenan kaga maciyin amana yana da aiki a wuta ko bai da aiki? Amilatun nasiba. Amilatun nasiba. Amilatun nasiba. Tasla naran hamiya. Allah ya ce za su shiga wuta mai tsananin kuna. An ɗau kaskanci, an shiga cikin gajiya da wahala. Tasla naran hamiya, ga kuma wuta mai tsanani. Tuska min ainin aniya. Allah ce ana shayar da su da wani ruwa, wani marmaro aniya wadda ya kai matuka wajen tafasa. Tasla naran hamiya. E, ka duba Alkur'ani, ruwa ne da a sha, za a ba ma ɗan wuta ya sha, za a kwara mishi a kansa, ana zuba mishi, ana bashi ya sha. Shine wasu kuma an hamiman faƙaƙa'a am'a'ahum. Za a ba su ruwan, Allah ya ce idan suka sha ruwan sai ya yi daga-daga da kayan cikinsu. A suratul Dukan kuma ya ce thumma subbu fawqa ra'sihi.
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Thumma subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim. Allah zai ce ku kwara mishi ruwan zafin a kansa. A suratul Hajj ce wa yusabbu ne yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim. Ana zuba musu wannan ruwan, saboda haka za a ba wa dan wuta ya sha, a kwara mishi. Dan kuma da muka karanta ayan baya, summa fin nari yusjarun idhil aglalu fi a'naqihim was salasilu yusabun.
في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون.
Idhil aglalu fi a'naqihim was salasilu yushabuna fil hamimi. Kaga anan jan su ne a cikin tafashashen ruwa. Nan kuma suratu Muhammad ba su ne su sha. Suratul Hajji da suratul Dukan kwara musu. To hankali shine, tunda abun da gaske ne, hankali ai shine kiyayewa. Tuska min ainin aniya, ana shayar da su da wani ruwa da ya kai matuka wajen tafarfasa, ya kai matuka wajen zafi. Laisa lahum ta'amun illa min dari. Allah ce kuma ba su da wani abinci a cikin wuta illa min dari, sai kayan dari. Suka ce wata kaya ce mafi haɗarin kaya, mafi haɗarin kaya. Kayoyi da kake gani, waɗannan kayoyi, akwai kayan da in ya soke ka yadda ka san cizon maciji haka yake dawo. Kaya ne, amma in ya soki mutum da dafi a cikinsa, to dari kaya ne mafi haɗarin kaya. Ba abin da za a ba su ci, Allah ce illa min dari. Idan sun ci wannan, wa min shaklihi azwaj, akwai kuma inda za a ba su zakum, akwai inda za a ba su wancan, akwai inda za a ba su wancan. Wannan duka sakamako ne na kafirce ma Allah, bijire wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dogewa akan munanan ayyuka. Laysa lakum ta'amun illa min dari, ba su da wani abinci sai dari. A wani ku illa min gislin. Inna shajarata zakum ta'amul afim kalmuhuli yagli fil butun ka galihil hamim. Itaciyar zakum, Allah ce ta'amul afim, abinci ne na masu saba ma Allah. Kalmuhuli yagli fil butun, Allah ce kamar dalma haka yake tafarfasa a cikin dan wuta in yaci. Ka galil hamim, Allah ya ce yadda kaga ruwan zafi ke bararraka, haka dan wuta in ya ci wannan itacen Haka yake tafarfasa a cikinsa. Khuzuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim. Allah sai ce ku kama shi, ku fisge shi, ku je ku jefa shi a tsakiyar wuta. Thumma subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim. Ku kwara mai ruwan zafi a kansa. Allah ya ce la yusmin wa la yughni min ju'in. Shi wannan abincin su, wannan dari din, la yusmin, bai sa kiba, wala yughni min ju'in, kuma bai maganin yunwa. Dama abinci ɗayan biyu ne, ko da bayi da abun da zai gina jiki, to dai ya kashe yunwa. Duk kashin amfanin abincin in ya kashe yunwa ai za a rayu. To Allah sai ya ce abincin da za a basu la yusminu, bayi gina jiki, wala yughni min ju'in, kuma baya wadatarwa ga jin yunwa, bai hana a jin yunwa, bai gyara jiki. Me amfanin wannan abincin? To dama abincin azaba ne. Abinci ne da za a ba wa ɗan wuta domin azabtar da shi. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu daga azaba, Allah ya tsare mu daga azaba. To sai mu kwana nan, sai kuma wani satin Allah kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.